Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da ya sai kayan abinci ya kai kimanin kwana 40, idan ya tsallaka kwana 40, Ubangiji subhanahu wata'ala zai zare hannunsa a ciki. Shine na ce to ina so in sai gyaɗa ko soɓo. Shine na ce to bari in tambayi malam, idan na sai wa'annan suna daga cikin kayan abinci ko kuma ba sa daga ciki?
To madalla. Shi wannan tambaya yake akan ihtikaru, wato sodo. Yana tambaya akan ihtikaranci, shine ɓoye kayan buƙata. Annabi alaihi salamu ya ce man ihtakara ta'aman 40 yawman bari azimatullahi. Wanda duk ya sai kayan abinci ya ajiye shi kwana 40 da niyyar sai ya yi tsada, to ba Allah ba shi. Sannan Annabi alaihi la yahtakiru illa khadi, ba wanda zai sai kayan abinci ya ɓoye sai khadi. Wannan kalma kamar mai sauƙi, amma Annabi alaihi sai masa aji ɗaya da Fir'auna da Hamana. Don Allah ce inna Fir'auna wa Hamana wa junudahum kanu khadi'in. Hadari ne da shi babba, amma shari'ar musulunci shari'a ce mai hankali. In aka faɗi magana a dunkule, to dole masu ilimi sai sun tantance ta. Idan mutum ya sai kayan abinci, so yake kuɗinsa su ƙaru sannan ya sayar, to ya laifi. Amma idan ya sai kayan abinci ya ajiye, yana son zai aurar da ‘yarsa ko zai aurar da ɗansa ko shi zai aura ko za a yi masa wata haihuwa, idan lokacin ya yi zai ɗauka ya sayar ya biya buƙatarsa, wannan bai laifi ba. Wannan shi ake kira purchasing power. Purchasing power, domin kuɗin ka bar su mutuwa suke, amma in yana nan a wannan ba zai mutu ba. Za ka sayar da farashin lokacin, ba a hana ka ba. Da manufarka ba ta yi tsada ba ce, manufarka ta tanadi ce. Musulunci ya yarda da wannan. Sannan in kai noma, kaka ta yi, kaya suka karye, in ka sayar a lokacin baka isa ka sake noman ba, shari'a ba ta yarda ka sayar ba. Ajiye sai lokacin da ya daraja, wanda in ka sayar za ka sake komawa gona. Shi ma a lura da wannan. Sai an kula da wannan. Abinci wanda ba abinci ba kuwa, wannan ka ajiye shi, malamai sun da jamhuriyar malamai suka ce ba ko. Kaga gyaɗa ai ba abinci ba ce ko? Ko gyaɗa abinci ce? Ba abinci ba ce. In aka ce abinci a shari'a, sai wanda yake da siffa biyu. Siffa ta ɗaya shine ya kutatu, ana ci. In ka ci an san ka ci. Yanzu aka dafa wake ƙulu, an dafa wake ka ci, ko aka dafa aka yi kundin kaza, ko aka haɗa wake da gero, shine kundin kaza. Ka zauna ka ci ka ƙoshi, duk inda ka ce ka ci, kowa ya da abinci ka ci. Idan aka zo aka dafa yalan, yalan aka sa mata kuli-kuli da mai ka ci, an yadda abinci ka ci. In aka yi burabusko ka ci, an yadda abinci ka ci. To duk irin wannan wanda in an yi amfani da shi kowa ya ka ci abinci, shine siffa ta ɗaya. Siffa ta biyu kuma shine yadda kharu, ana iya ajiye shi shekara bai lalace ba. Abin da ba shi da wannan to ba abinci ba ne. Da kaga tattasai ba abinci ba ne, ba wanda zai zo ya sa tattasai a gaba ya ci ya koshi, ba wanda saka barkono ya ci a ce ya ci abinci, ba wanda zai zo ya saka gyaɗa kullum ya dinga cinta har tsawon shekara a ci abinci ya ci, ko da ana ajiye ta. To wanda yake da wannan siffar shine aka ajiye shi da zummar tsada, to an yi laifi, amma da zummar tanadi ba a yi laifi ba. A su wa'yancan na abincin, wa'yannan da ba su da wani siffar, ko mai ma ka ajiye shi shikenan. Eh, amin. Allah ya taimaka. Allah ya taimaka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.